نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Bayan haka, ‘yan uwa al'ummar musulmi da muka taru a wannan babban makaranta ta sunna, inda haske ya hasku a nan cikin garin Kano da jihar Kano ma baki ɗaya, daga wannan masallaci mai albarka, na gabatar mana da gaisuwar musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ga mu a wannan rana ta Laraba, a wannan yammaci na 19 ga Ramadan, hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1438, wanda ya yi daidai da watan albashi nawa ne ma? 14 ga watan shida, miladiya haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam in ya inganta shekara ta 2017. Har ila yau ina ƙara jinjina ma malam da ƙara yi masa addu'o'i na fatan alkhairi. Allah mai girma da ɗaukaka ya saka wa malam da alkhairi. Wannan juhudi da ake ta yi, muna roƙa ma malam Allah, Allah ya sa masa wannan ladan aiki a mizanin ayyukansa na alkhairi. Allah muke roƙo, magabatan da suka gabata suka sa malam makaranta ya zama yadda ya zama, Allah muna roƙonka ka saka masu da alkhairi. Allah ka kai rahama kaburburansu. Allah ka saka masu da alkhairi. Zuri'ar malam muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya masu albarka. Har ila yau muna ƙara roƙa ma malam Allah ya tsare shi, ya tsare masa imaninsa da mutuncinsa, ya hana shi ganin baƙin ciki duniya da lahira. Allah muke roƙo ya saka da alkhairi. Bayan wannan bayanan da malam ya yi, ba zan mai da raddi ba, amma dai magana ta adalci ta gaskiya, ayyukan nan da aka taso tare ana yi, tsakani ga Allah, malam ma ya riga ni zama mai wa'azi a wannan ƙungiyar. Kuma tashin farko su ne as-sabiqun al-awwalun. Kuma duk gwagwarmayar da aka yi ta kafa sunna a wannan ƙasa da malam aka yi, muna masa addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Daga cikin abin da ya fi bani sha'awa da mamaki, yadda malam yake biyo baya da bayanai ba ƙaƙƙautawa. Wato, da yake Allah ya nufa an saba da aikin, kuma Allah ya hore zuciyar, in ba haka ba, wallahi ba kowa zai iya tsayawa yana irin wannan jawaban ba bi da bi, ba tare da ya yanke ba, ka iska ba a kai shi asibiti ba gobe. Wallahi ba kowa zai iya wannan ba. Amma saboda Allah ya nufa an riga an saba da aikin tun zamanin ƙuruciya har zuwa yau, sai ya zamanto Allah ya hore hanyar. Muna fata Allah ya ƙara wa malam lafiya. To idan mai wa'azi ya zo yana wa'azi, Musamman ya ɗauko babin tauhidi, ya ɗauko babin lahira, ya ɗauko babin akhlaq. To kamar wato kamar ɗan tauri ne a zo ana kaɗa mai ganga, ya ji yana tsuma. To haka lokacin da malam yana bayanan nan haka nike ji a cikin jikina ta kowane ɓangare, saboda yadda ya ɗauko tsarin da yadda ya ɗauko maganar. A gabana an zo an karanta ayoyin nan an masu sharhi, sannan kuma aka sake bin kowace kalma ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, aka sake yi mata sharhi da ta'aliki, kuma kowace sai an yi ƙoƙari a lalubo wata aya ta Alƙur'ani ko wani hadisi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a goya kan sharhin, don ma'anar da ake so dai a koyar da mutane ta ƙara fitowa fili. Wannan ba kowane malamin tafsiri ba ne yake iya gane wannan tsarin da irin wannan karantarwa. Allah ya saka da alkhairi. Malam ya ɗora mu akan batun abin da ya shafi aƙida, ya karantar da mu abin da ya shafi tauhidi, ya yi mana magana akan abin da ya shafi lahira. Malam ya yi mana magana kai hatta in mun zo za mu roƙi Allah mai girma da ɗaukaka, to mu bi tsari, kada mu bi shirme na wasu abubuwa. Ya kafa hujja da Allah yana da sunaye 99 ko? Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha wa dharul ladina yulhiduna fi asma'ihi. Kyala wa'innan da ke ilhadi. Har ma ne ya kawo mana misali da wasu addu'o'i da ake yi na rudu. To duka don a tsarkake mana aƙidanmu da imaninmu, mu koma kan hankalinmu. Wa'innan bayin Allah da kake ganin su nan gaba, in Allah ya raya mana su gaba ɗaya suka miƙe, to wani bai isa ya ɗaga sunan bid'a ma a gabansu su ƙyale shi ba, saboda an riga an shayar da su sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma abin ban sha'awa, dubi yadda aka taru cikin masallacin nan bisa natsuwa, kamar yadda nassin hadisi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, majtama'a qaumun fi baitin min biyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffatuhum al-mala'ika wa zakarahumullahu fi man indahu. Babu yanda za a yi mutane su taru a cikin wani ɗaki daga cikin ɗakunan Allah, ma'ana masallaci, yatluna kitaballah, suna karanta littafin Allah tsakaninsu, wa yatadarasunahu bainahum, ɗaya daga cikinsu yana karanta masu littafin, yana masu bayani, suna ganewa, suna fahimta, illa nazalat alaihimus sakina, to sai natsuwa ta sauka gare su. Ku dubi yadda muke zaune a nan cikin natsuwa. Yanzu taron nan da muka taru a gurin nan, da kallon dambe ake yi, bari ma Allah ya kiyaye, ko wani taro mai kama da wannan, da kafin mu watse gurin nan karanci ka ji an sace wayoyi guda 10, banda kuɗi da sauran abubuwa da za su ɓace. To amma kaga yadda muke zaune cikin natsuwa ana sauraron littafin Allah mai girma da ɗaukaka, saboda natsuwar ta sauka gare mu. Illa nazalat alaihimul as-sakina wa gashiyatuhumur rahama. Kuma yanzu ɗin nan zaman nan da muka taru a wannan masallaci, a rahamar Allah mai girma da ɗaukaka ta lulluɓe mu. Kuma wa haffatumul mala'ika, kuma mala'iku sun kewaye gurin nan ta ko'ina. Yanzu mala'iku na nan a dukkan sasanni. Inda zan buɗe baki in rantse da Allah in ce wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, mala'iku na nan sun kewaye mu.
To ban yi kuskure ba, ba zan kafara ba, domin manzon Allah ne ya faɗi: as-sadiqul masaduq allazi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Shi ya faɗi wannan magana. Saboda haka sai mala'iku sun kewaye gurin, sun lullaba gurin. Wa zakarahumullahu fi man indahu, kuma sai Allah ya ambaci duk waɗanda ke zaune a nan, sai Allah ya ambace su a cikin waɗanda yake tare da su. Akwai hadisin da ya ƙara ma wannan hadisin ƙarfi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana da wasu mala'iku sayyahun, wanda suke yawo a sararin duniya suna bincike, suna neman gurin da aka taru ana karatun Alƙur'ani ko hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ko zikiri, ma'ana ambaton Allah wanda Allah ya umurta a yi bisa ƙa'ida da tsari. To idan wa'innan mala'ikun suka zo suka samu irin wannan majalisin, sai su riƙa gaya ma sauran mala'iku: halimmu ila ɗalabikum, ku zo ga inda kuke neman nan, ku zo nan ga inda kuke neman nan. To sai mala'ikun su zo su kewaye wannan gurin gaba ɗaya. Bayan sun kewaye gurin, ana nan har zuwa lokacin da malam ya tsaya daga karatun nan. To bayan an tashi daga karatun, sai mala'ikun nan su koma zuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka. Idan suka koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, sai Allah mai girma da ɗaukaka ya tambaye su, duk da ya fi su sanin inda suka fito: daga ina kuke? Bisa misali, sai su ce mun fito daga Afirka ta Yamma ne. Afirka ta Yamma daga ina? Ce daga Najeriya. Najeriya a ina? Jihar Kano. Jihar Kano a ina? A cikin garin Kano. A cikin garin Kano a ina? A wani masallaci da aka raɗa ma suna masallacin Kandahar dai kawai. Inda a Sheikh Abubakar Umar Rijiyar Lemu yake ba da darasi a kai. Kun ga wannan usulubin da na gaya maku, ba hadisin ne ya tantance wa'innan kalmomin ba, ni ne na ambaci haka, amma mala'ikun za su yi ma Allah irin wa'innan bayanan. Sai Allah ya ce, to da kuka je masallacin me kuka gani? Sai mala'iku su ce, ai mun iske Sheikh Abubakar Umar ne ya buɗe littafin Alƙur'ani yana karantar da su a cikin Suratul Baƙara. Su kuma ɗaiɗaikun bayan Allah da ke tare a gurin sun buɗe Alƙur'ani suna biye da shi suna saurare. Sai Allah ya ce, to da suka taru suna sauraren shi, me suke nema a gurina? Ce ya Allah, ai suna neman tsari ne daga azabar wutarka. Sai Allah ya ce, to da suke neman tsari da azabar wuta, sun taɓa ganin wutar ne? Sai mala'iku su ce ba su taɓa gani ba. Sai Allah ya ce, to da ina a ce sun taɓa ganinta? Sai su ce ai da sun nemi tsari da ita fiye da wanda suke nema yanzu. To bayan wannan me suke nema? Ya Allah, suna neman gafararka ne, kuma suna neman kai masu tukuici da shiga gidan aljanna. Sai Allah ya ce, to da suke neman shiga aljanna tawa, sun taba ganinta ne? Ya ba su taba gani ba. To ina da sun taba ganinta? Ai da sun tsananta neman ta fiye da yadda suke neman ta yanzu. Sai Allah ya ce, to ya ku mala'iku na, ku zama shaida, duk gaba ɗaya waɗanda suke masallacin da wajen masallacin duk na gafarta musu. Sai wani cikin mala'iku Sai ya ce, ya Allah, ai akwai Alaramma Abdullahi Baffa Itas, shi ba zuwa yake sauraron karatun yau da kullum ba, ziyara ya kawo. Sai Allah ya ce har da shi, shi ma na gafarta masa. Ai abokin zaman mutane ba zai zama shaƙiyinsu ba. Haka hadisin ya zo daga annabin rahama Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, innama hiya a amalukum uhsiha lakum thumma uwaffiyakum iyaha faman wajada khairan falyahmadullah wa man wajada ghaira dhalika fala yalumanna illa nafsahu. Wannan saboda irin wannan dalilan, limisli hadha falyamalu al'amilun. Saboda haka masu aiki a dage, a tsaya a yi aiki, a nemi aljanna. Na taɓa sauraron wani kaset na Sheikh Muhammadu Aminu Ibrahim Daurawa, yana cewa idan alkiyama ta tsayo, Allah zai wani hukunci tsakanin malaman sunna da almajiransu, da tsakanin malaman bid'a da almajiransu. Ya ce malaman mabiya malaman bid'a, mabiya malaman bid'a suna masu biyayya gayar biyayya, amma ba su karantar da su sunna. To za su yi rikici tsakanin su ranar tashin alkiyama. Ya ce su kuma malaman sunna suna tsayawa tsayin daka su yi binciken karatu, su kwana ba su yi bacci ba, su hana idan su bacci, su soma kansu littattafai, su tsaya su yi binciken karatu, su zo su karantar da ɗalibansu. Amma su kuma ɗaliban malaman sunna ɗin ba sa yi masu kyakkyawar biyayyar da ya dace su riƙa yi masu. Amma ku auna wa'innan maganganu na Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ku auna a mizani na adalci, ku hararo maganar ku ga abin da ya faɗi haka abin yake ko ba haka abin yake ba. ‘Yan uwa, na ci lokaci da yawa, amma cikin bayanan da malam ya zaburar da mu kuma ya luratar da mu magana abin da ya shafi kabari da abin da ya shafi alkiyama. Alkiyaman nan malam ya nuna mana matsayin siraɗi da haɗarinsa, inda ya nuna mana Alkur'ani ya tabbatar wa in minkum illa wariduha. Alaramma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا. ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا.
Malam ya fassara mana wannan aya kuma ya yi mana bayani. To amma abin da nake so in ƙara jawo hankalinmu ya jama'ar musulmi. Yanzu dukanmu nan wannan layin da kuka gani. Wato idan muka fara hararo bayan Allah malamai masu wa'azi, wanda Allah ya anshi ransu, inda za mu shuru sai ka ji mun ce da can irin su Sheikh Abubakar, irin su sauran malamanmu duka na nan Kano, haka za su tashi su ɗunguma bayan Ramadana su tafi Kaduna su gaida Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Amma yanzu inda za mu ɗunguma gaba ɗaya mu da su mu tafi Kaduna, ba za mu iska Malam Abubakar Gumi ba.
Kuma ba anguwa ya tafi ba, ya koma zuwa ga Allah ne, Allah ya anshi ransa. Allah ya tabbatar da haka. Idan muka je za mu iske su da Malam Ibrahim Araf mai ja mai baki, shi ma ya koma zuwa ga Allah. Bayan ya wuce akwai halifansa Sheikh Lawal Abubakar, shi ma ya koma zuwa ga Allah. Bayan haka akwai ɗaya daga cikin manyan almajiran shi Sheikh Abubakar Gumi, Sheikh Ismaila Idris. Yau in ka tashi ka tafi Jos ba za ka iske shi ba. Bayan haka in muka ce ina Sheikh Jafar Mahmud Adam, sai mu ce ya koma zuwa ga Allah. Ina Sheikh Ibrahim Bawa mai shinkafa, ya koma zuwa ga Allah. Ina Malam Lawal mai turnuko a nan Kano, ya koma zuwa ga Allah. Ina Sheikh Dr. Awal Adam Albani a Zaria, ya koma zuwa ga Allah. Ina Malam Hudu Cikaji, ya koma zuwa ga Allah. Ina Malam Adam Ibrahim mai shafi, ya koma zuwa ga Allah. Ina Malam Usman Muhammad, ya koma zuwa ga Allah. Ina Malam Abubakar Imam Ikara, ya koma zuwa ga Allah. Ina Malam Ahmad Usman Kauru, ya koma zuwa ga Allah. Ina Sheikh Muhammadu Rabiu Aliyu Daura, ya koma zuwa ga Allah. Ina Dr. Alhassan Sa'id Adam Jos, ya koma zuwa ga Allah. Ina Alhaji Musa Mai Gandu Muhammad, ya koma zuwa ga Allah. Ina Gado da Masu a nan Kano, ya koma zuwa ga Allah. Ina Makama a can Misau, ya koma zuwa ga Allah. Ina Alhaji na Alhaji, ya koma zuwa ga Allah. Ina sakataren mu Alhaji Adamu Musa, ya koma zuwa ga Allah. Ina mai gabatar da malamanmu masu wa'azi, ya koma zuwa ga Allah. Nan duk nan da nake ambato, dukanmu nan ba wa'inda ba su san wa'innan mutane da nake ambato ba. Ina ma Abdulrahman Marafa Tambuwal, duk sun koma zuwa ga Allah. Ina Sidi Attahir, ya koma zuwa ga Allah. Ina Sidi Ali Sakkwato, ya koma zuwa ga Allah. Duk wa'innan bayin Allah wa'inda suka yi amfani da karatunsu ne suka taimaka ma addini. In ina Malam Ahmad mai ɗan koko, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bare na zo gurin nan, na zo gurin nan, muna ƙoƙari mu tafi wajensa. Mun je gidan malam, mun yi buɗe baki, muna ƙoƙarin mu dawo, muka ga in mun biya gidan a lokacin ni lokacin karatu zan makara. Na aika a bashi haƙuri cewa insha Allahu zan yi takakka in zo, ashe rabuwar ita kenan. To ‘yan uwa, Annabi Rahama Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa wanda duk ke buƙatar wa'azi, mutuwa ta ishe shi wa'azi. Domin dukanmu nan da kake ganin mu ba wanda ba a taɓa yi ma mutuwa ba. Wani mahaifiyarsa ta mutu, wani mahaifinsa ya mutu, wani da mahaifin da mahaifiyar sun mutu, wani ɗan shi ya rasu, wani matarsa ta rasu, wani makwabcinsa, wani abokinsa wanda suka taso tun suna ƙanana ya koma zuwa ga Allah. Wani malami yana cewa allazina matu min qablina saru firashan lana wa nahnu firashan liman ba'dana. Wa'inda suka mutu suka wuce kafin mu sun zama shimfiɗan mu, a kansu muke tafiya da motoci da babura da kekuna da ƙawahu. Wa nahnu firashan liman ba'dana, haka mu ma wata rana za mu zama shimfiɗar wa'inda za su biyo bayan mu. Alƙur'ani ya ce assalamu alaikum, wai babana ya ce in gaya maku wane ya rasu, za a mai jana'iza yanzu, sai fara inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya, yi sauri ki kai min ruwan wanka, wallahi ni ba na san labarin nan na mutuwa, dama ana jira na a kasuwa. Allah ya ce kul innal mauta allazi tafirruna minhu, mutuwar da kuke gudu ba kwa so ku ji labarin ta, fa innahu mulaqikum. A kwana a tashi za a yi kacibis tsakanin mutum da mutuwa. Thumma turadduna ila alimul gaibi wash shahadati, Sannan a mayar da ku gurin Allah masanin bayyana da ɓoye, fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, ya ba ku labarin irin abin da kuka aikata. Wani malami yana bayani, zaka ga mutum yana ta alfahari a doron ƙasa saboda wata ni'ima da Allah ya mai, kila Allah ya mai ni'imar wasu 'yan kuɗi da ya bashi. Allah ne alganiyu, kai ɗan abin da ya baka ba komai ba ne. Ko kuma ka ga mutum yana ta alfahari yana takama shi mai mulki ne, Allah ne mai mulki, kai an ɗan ɗeban maka wani yanki ne. Ko kuma mutum ya ta alfahari da wani ilimi da Allah ya bashi, Allah ne al'alim, kai Allah ya ɗan ya fito maka kaɗan ne ya baka. Ya ce za ka ga mutum yana ta alfahari a doron ƙasa, ya hau wannan mota, ya hau wannan. Ya ce ran da ya mutu, wa urriya an siyabin kana fiha, wa ulbisa ba'adu saubul intiqali, wa ba'da rukubihi al-afrasatihan yuhada baina a'naqir rijali ila qabarin yugadiru fihi fardan na'a an aqrabihi wa an mawali. Yace mutum yana mutuwa, wa urriya an siyabin kana fiha, sai a tsiretar da shi daga tufafin da ke jikin shi, a cire rigar, a cire wandon, a cire yan cikin, a cire agogon, a cire hula, a cire komai. Bayan masu wanka sun gama tsiretar da shi, su ɗora shi akan tebur a nan, sai ka ji malamai na cewa to a ɗan mammatsa cikin shi, kada a gama yi mai wanka a ɗaga shi inda duk jikin shi ya saki kashi ya fito ta dubura. Sai a mammatsa cikin, a mammatsa, a matsa ko'ina, a tatse, sai a ɗan ɗaga shi ko da bayan gida zai fito. Bayan an yi wannan, sannan a jujjuya shi a yi mai tsarki, a saƙa hannu ta ƙarƙashin mayafi ko hijabi, a yi mai tsarki. Bayan an gama tsarki, sannan a ce to a yi mai alwala. Bayan an yi, a ce a yi mai wanka na ɗaya, an yi na ɗaya, a yi na biyu, an yi na biyu, na uku a samo turaren da ba alkahol a jiki ko magarya, a yi na uku da shi. Bayan an gama, to sannan sai ka ji masu wanka na tambaya, an so mai ɗinkin? Don sun ce fa an so ɗinkin, ba fa irin wannan kayan na jikina ko na jikin malam ba, ko ɗaya a koko ne ko alawayyo. Shine sai wannan malamin ya ce wa ulbisa ba'adu saubul intikali, sai kuma kaga an sa mai tufafin tafiya lahira. Ya ce wa ba'da rukubihil afarasatihan, bayan yana hawa abubuwan hawa na alfahari, ya hau wannan mota, ya hau wannan mota, in wajen biki za a ga motar da ya kamata a hau, in gona za a ga wadda za a hau, in za a bi hanya mara kyau ga jip ɗin da za a ɗauko a bi, ita ce maganin ramummuka, in kaza ne. To yau kuma ga shi yuhada baina a ananiyar rijali, ana mimmiƙa shi tsakanin wuyayen mutane. Wai ina za a kai shi ne? Ya ce ila kabarin yugadiru fihi fardan, kabari za a kai shi shi kadai. Na'a an aqrabihi wa an mawali, ya nisanci dukiyarsa, ya nisanci iyalai da 'ya'ya da kowa. Wannan ya kamata a ce ya zama cewa cikin tunaninmu. Nassin Alkur'ani mai girma, wata aya Allah ya ce mana kullu man alaiha fan.
كل من عليها فان.
Na'am.
ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام.
Karanta mana innaka mayyitun.
إنك ميت وإنهم ميتون.
Bayan haka.
ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون.
Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul.
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل.
Afa in mata aw qutil.
أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم.
Wa man yanqalib.
ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا.
Na'am.
وسيجزي الله الشاكرين.
Masha Allah. Wata rana ana majalisar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sai aka wuce da wata gawa, sai 'yan majalisar Annabi sallallahu alaihi wasallam sai suka faɗi alkhairi akan gawar, suka yi ta yabo, kai, wane ne Allah ya anshi ran shi, mutumin kirki, wannan bawan Allah an yi rashi, jama'a suna amfana da iliminsa, shi ke sulhu a makwabta, shi ke kaza, shi ke kaza, shi aka yi ta yabo. Sai manzon Allah ya ce wajabat. Ba daɗewa kuma sai aka sake wucewa da wata gawa. Ana wucewa da ita sai wasu bayan Allah a majalisar manzon Allah suka ce gawar wane ce, wai Allah ya raba mu da musiba, fitina, wannan da kake gani Allah ya raba ka da shi, shi ya mawa na sharri, shi ya mawa na sharri, shi ya cutuwa ne, shi ya kaza. Nan ma sai manzon Allah ya ce wajabat. Sai wani ya ce, bayan an ƙare sai wani ya ce, ya Rasulallahi, an wuce da gawar farko an yabi alkhairi akan ta, ka ce wajabat. Wannan ma an wuce da ita an faɗi mummunan shaida, ka ce wajabat. Ya Rasulallahi, me ya wajaba akan ta farko, me ya wajaba akan ta biyu? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda kuka faɗi alkhairi akan ta, aljanna ta wajaba akan ta, wacce kuka yi mummunan shaida akan ta, wuta ta wajaba akan ta, domin antum shuhada'ullahi alal ardi, domin ku mutane ku ne shaidun Allah akan ƙasa. Aliyu bin Abi Talib radiyallahu anhu ya ziyarci wata makabarta na nan kusa da masallacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a Madina, ana ce mata Baqi'a. Ya kwaso sahabbai suka biyo shi, ya yi gaisuwa da ake ma waɗanda ke cikin makabarta, assalamu alaikum ahalar diyari min almuminina wal muslimina antum sabiquna wa inna insha Allahu bikum lahiqun, kamar yadda wannan ruwaya ta nuna. Bayan yayi irin wannan addu'a sai yayi wata hikima don yi ma mutanen da yake tare da su wa'azi. Sai ce, ya ahalal maƙabir, ya ahalal maƙabir, al'amwali qusimat wad-diyaru sukinat wan nisa'u tazawwajna bi ghairikum. Ma'ana ya kuwa inda ke kwankwance a kaburburan nan, dukiyar da kuka baro a gidan duniya an rabawa magada. Gidajenku yanzu wasu ne a gidajen ba ku ba, matayenku kuma sun gama takaba sun yi aure da wasu mazaje waɗanda yake ba ku ba. Sai ce, haza khabaru ma indana fama khabaru ma indakum. Ma'ana wannan shine labarin da ke tare da mu da ke duniya, ku da ke lahira wani labari za ku ba mu? Kawai sai Sayyidina Aliyu ya fashe da kuka, ya ce wallahi law sha Allahu lahum an yatakallamu laqalu inna khayra zad at-taqwa. Ya ce wallahi inda Allah zai ba su iko su yi magana, da kowa daga cikinsu ya ce mafi alkhairin guzuri shine guzurin jin tsoron Allah. Inna lillahi ibadan fudana tallabu dunya wa khaful fitina nazaru fiha falamma alimu annaha laysat lihayyin wadana ja'aluha lujjatan wa takhadhu salihal a'mali fiha sufuna. Babu abin da yafi alkhairi ga bawan Allah fiye da ya ɗauki ayyuka na ƙwarai wallahi ya sa gaban shi. Wayannan bayin Allah da kuka gansu dare da rana ba su da aiki sai karantarwa ko da wani lokaci, lailan wani haran, wallahi billahi aljanna suke nema a gurin Allah, azabar wuta suke neman tsari da ita, aljanna suke nema su shiga. To kai kana can sai dai kai hamma ka buɗe baki, Allah ya samu ga annabi. Haka kawai ba aikin ganin annabi, ba magana ɗawainiya. Yanzu Allah ya gaya mana, yanzu Allah ramma ya gaya mana abin da Allah ya ce annabin rahama fa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a rayuwar shi ta ƙarshe, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an kiran sallah ba zai iya ɗaga kansa ba, amma haka aka ɗauko manzon Allah ranga-ranga Yatsun manzon Allah suna zane a ƙasa, kamar yadda Imamul Bukhari ya kurwaci wani hadisi. Ƙafafun manzon Allah suna zane a ƙasa, a ƙasa za a kai shi masallaci yayi sallah. Amma mutum da ya ɗan ji kanshi na ɗan ciwo sai ya langwabe, wai ba yi da lafiya, ba zai iya halartar sallah ba. Aka zo manzon Allah ya sallah. Sayyidina Abubakar yana jiyar da mutane. Bayan haka Allah ya anshi ran Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hankalin sahabbai ya tashi. Yaya ma za ku zo ku ce mana Annabi ya mutu? Wace irin magana ce ta banza wannan? Sayyidina Umar zare takobi ya ce wallahi billahi wanda duk na sake ji ya ce manzon Allah ya mutu shine ya mutu. A ƙarshe in ya zo kusa da kai, kai ma ka yadda manzon Allah ya mutu? Ce a manzon Allah na nan. Sayyidina Abubakar shine ya zo ya shiga gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya shiga ɗakin Aisha ‘yarsa kuma matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya buɗe fiskar manzon Allah, ya taɓa ƙirjin manzon Allah inda yake zaton ya ji numfashi, ya tabbatar an zara ran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya yi ma Annabi salati, ya yi mai addu'a, ya ce kai mai tsarki ne hayyan wa mayyitan. Sannan ya zo ya hau kan mumbarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya godiya ga Allah, ya yabo gare shi, ya salati ga manzon Allah. Sannan ya ce ayyuhan nas, ayyuhan nas, man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata, wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Yace ya ku mutane, wanda yake bauta ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to yau manzon Allah ya mutu ya koma zuwa ga Allah. A bakin babban waliyi Sayyidina Abubakar, iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Sahabin manzon Allah da Allah ya haɗa su abokantaka da Alƙur'ani, to a bakin shi aka fara jin manzon Allah ya mutu. Ya ce man kana ya abudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata, wa man kana ya abudu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Sannan ya karanto wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusulu afa in mata aw qutil inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a. Ɗan uwa al'ummar musulmi, nan ya wajaba dakata. Ina roƙa ma malam Allah da ya raya wannan majalisi da karantarwa, Allah ya saka masa da alkhairi. Wa'incan ɗaiɗaikun iyayenmu da na ambata wanda suka koma zuwa ga Allah, Allah muke roƙo ya ji kansu, ya gafarta musu, ya masu rahama. Cikin bayin Allah da na ambata ɗazu, na ambaci Sheikh Jafar Mahmud Adam. Wata rana aka aiko ma Sheikh Jafar wasu ƙur'anai daga ƙasar Saudi Arabia. Sheikh Jafar ya ware wajen katan 20, ya kira ni a waya ya ce gayi nan zai zo Kaduna ya kawo shi da kansa. Wallahi billahi da Malam Jafar muke sauke littattafan nan a mota muna ajewa a waje. Bawan Allah nan Allah ya yi mai wani gajeren lokaci taƙaitacce mai albarka, duk abin da ya kamata ya a rayuwa ya riga ya yi. In ka koma wajen tafsirin Alkur'ani, duk abin da ya kamata ya yi daga bangon farko zuwa ƙarshe ya yi tafsirin Alkur'ani, ya fassara Riyadus Salihina, ya fassara Umdatul Ahkam, ya yi wa'azuzzuka, ya fassara Arba'una Hadith, ga hudubobi, ga wa'azozi, ga sifatu salatin nabi. In ka duba a yau a ƙasar nan, wani malami ne ya yi irin wannan aikin bayan shi? Allah muke roƙo ya ji kansu, ya gafarta musu, ya masu rahama. Allah ka sa mu cika da imani. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wa sallallahu ala nabiyil karim.
فضيلة الشيخ، جزاكم الله خيرا.
إن شاء الله.
ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل هذا العمل في ميزان حسناتكم.
آمين.
يوم لا ينفع مال ولا بنون. ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يجزي شيخنا الفاضل بجزيل الثواب.
آمين.
Muna addu'a ga malam kamar yadda na faɗa, ba abin da wato za mu yi mu biya malam in ba addu'a ta alkhairi ba. Malam da ya fi ya wuce a ce mutum bai san shi ba, ko baka tare da malam za ka ji karatuttukan malam da darussan malam ko a rediyoyi ko a wato kaset-kaset ko a CD da sauransu. Don haka malam, ba abin da za mu yi, Allah ya saka da alkhairi. Kuma banda ƙurewar lokaci da sai mu ce malam ya ci gaba har a kira sallah, amma saboda an soma hasashen koko da ƙosai, shi yasa malam ya tsaya domin a je a tunkari koko da ƙosai, kada a soma zuba hajar mujiya kuma a wurin da bai dace. Malam, Allah ya saka da alkhairi tare da 'yan tawagarka. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu ba aramma Malam Baffa Itas don ya rufe mana wannan majalisi wato da addu'a da kuma ayoyin Alƙur'ani masu girma. Aramma, falyatafaddal mashkura.
Karanta salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ya Allah, muna roƙonka wannan majalisi, Allah ka ƙara masa albarka. Addu'o'in da malam ya yi wa malam, Allah Ubangiji ya amsa. Shi ma wanda malam ɗin ya yi wa malam duka, Allah ya amsa. Wanda malaman suka yi muku gaba ɗaya suka yi mana, Allah ya amsa. Musamman ta shiga aljannan nan, Allah sa duk muna ciki. Allah ya gafarta mana. Allah ya gafarta wa iyayenmu. Sana'o'inku da ayyukanku na gwamnati da kuke yi da ɗalibai a cikinku da dai dukkan wata harka da kowa ke a cikinku, Allah Ubangiji ya sa musu albarka. Wata damuwa ƙarama ko babba dangane da sana'o'inku da ayyukanku da makarantunku, Allah Ubangiji ya yaye wannan damuwa. Wanda ba su da aure, Allah Ubangiji ya aure da su. Masu aure, Allah sa albarka a ciki. Iyayenmu dattawa da suke ba mu tarbiyya a wannan majalisi, Allah saka musu da alkhairi. Ya Allah, muna roƙonka wannan gari namu na Kano, Allah ƙara masa albarka da ci gaba. Damuwoyi na ƙarancin tattalin arziki ko ja bayan harkar kasuwanci, Allah ka kawo ci gaba. Masu ƙananan jari, Allah Ubangiji ka bunƙasa jarinsu. Na rigingimu na siyasa ko na ta'addanci ko na matasa na zaune gari banza, Allah Ubangiji ya kawo ƙarshen sa. Matsalar daba insha Allah ta kusan wucewa a Kano, Allah ya yi mana. Allah baiwa matasan mu aikin yi da ilimi mai amfani mai albarka. Allah ka karɓi azumin mu da sallolin mu da nafilfilin mu. Allah, muna roƙon ka marasa lafiya, Allah ka ba su lafiya. Matsalar tsaro, Allah Ubangiji ka yaye ta. Najeriya, Allah ka zauna da ita lafiya. Masu neman kawo mana tashin hankali ko fitintunu na sai an raba ƙasa, to Allah Ubangiji mun fawwala wannan al'amari gare ka, in rabawar ce alkhairi, Allah ka sa a raba. Allah ka tura su can su je su ta fama da kansu. Kuma Allah ka zauna da mu lafiya a ƙarƙashin inuwar musulunci da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, muna roƙonka aljanna ka Allah ka ba mu, muna neman tsari, Allah ka mana tsari da azabarka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Ya Allah, muna roƙonka shugaban ƙasa, Allah Ubangiji ya ƙara masa lafiya, Allah ka damar da shi lafiya, Allah ka ba shi ikon kammala wannan mulki nasa cikin lafiya da adalci har zuwa ƙarshe. Allah kada ka jarabci al'ummar musulmai da abin da ba za mu iya ba ya Allah. Allah muna tuba zuwa gare ka, Allah ka yafe mana. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.